Duk mai yawo a cikin ƙasar nan na san ya san wannan fuskar, yana yawan gamuwa da wannan hoton ko kuma gunkin wannan mutumin. To a yau zan ba ku ɗan takaitaccen tarihi akan wannan mutumin. Shi dai wannan mutumin sunansa Hannibal. Sunansa Hannibal. A lokacin da Afirka tana tsarin yanki-yanki, nahiya-nahiya kenan, ba tsarin ƙasa-ƙasa ba, Tunisia ba sunanta ƙasa ba, ba sunanta Tunisia ba. Tunisia a lokacin tana cikin wata daula da ake kira da Carthage. Sunan daular Carthage. To shi wannan a Hannibal ɗin ya kasance cikakken jarumi ne wanda yake ƙin jinin mulkin gurguzu a wannan lokacin. To ya kasance yana da ƙarfin gaske, yana da hikinkimu na dabarun yaƙi, sannan kuma yana da sojoji. To a lokacin Tunisia ko kuma a daular Carthage tana ƙarƙashin mulkin Rome ne. Rome wacce take cikin ƙasar Italy yanzu haka kenan. To a lokacin sai ya haɗa sojojinsa suna fafutukar ƙin jinin mulkin gurguzu. Ya haɗa runduna mai girman gaske, ya tara giwaye, saboda shi da giwaye yake yaƙi. Ya tara giwaye suka nufi a daular Rome. A lokacin suna so su ci daular Rome da yaƙi. Bayan sun ci daular Rome da yaƙi, za su dawo kuma ƙasarsu su kafa mulki na demokuraɗiyya, mulkin da za su dinga jin daɗi. Bayan ya haɗa rundunarsa, wanda kuma kafin haka, before hakan, ya taɓa zama a ƙasar Italy, kamar yana aiki a ƙarƙashin daular Italy, a daular Rome kenan. To bayan ya zo ya haɗa rundunarsa already, kaga kenan ya san lagon a daular Rome kenan. Bayan ya shiga a ƙasar Italy, daular Rome, ya fara cin wasu gurare da yaƙi har ya fara karɓar wasu gurare. To daga bisani kuma sai yaƙi ya juye masa, shi ma sai aka shigo cikin daularsa, sai aka fara cin daularsa kuma da yaƙi, aka fara karɓar wasu gurare. A duk wani ɗan ƙasar Tunisia za ku ga yana girmama wannan hoton, suna ƙaunar mai wannan hoton nesa ba kusa ba. To na taɓa ziyartar wani a gurin tarihi a baya, in ban ku manta ba na ba ku labari, mai suna Sidi Bousaid. Sidi Bousaid, mun je gurin a lokacin. To na ɗan fara karanta tarihin kaɗan na wannan, to kuma sai daga baya sai muka taho. To amma insha Allahu Rabbi, a hankali a hankali zan dinga kawo muku tarihin duk wasu manya-manyan shahararrun jarumai ko kuma masu mulki da aka yi a cikin ƙasar nan, in Allah ya yarda. An yi gwagwarmaya sosai. To bayan a daular Rum ta shigo ta ci daular su da yaƙi. Bayan daular Rum ta shigo ta ci daular su da yaƙi, an kashe masa sojoji, saboda a wannan lokacin sai da ya haɗa rundunar sojoji kusan 40,000 da giwaye kusan a 400 ya nufi daular Rum. To bayan an kashe masa rundunar sojojinsa, to sai ya kasance yaƙin ya juya masa. To shine sai ya gudu Turkiya. To a wannan lokacin daular Turkawa ta Turkiya kenan, su ma daula ce mai ƙarfin gaske. Daula ce mai ƙarfin gaske. To sai daular Romawa, Rum kenan, sai suka buƙaci da a ba su Hannibal a kan su zo su yi masa hukunci su kashe shi. Sai daular Turkiya sai ta ƙi ba da shi a wannan lokacin. To baƙin cikin wannan abun da ganin cewa kowane lokaci zai iya ya tsinci kansa a daular Rum, kuma za su yi masa azaba ta gaske, wannan ne ya sa sai ya kashe kansa, sai ya sha guba.